Zaɓar mata ko zaɓar miji, wannan yana da matuƙar muhimmanci saboda abubuwa kamar haka. Abu na farko, ya kamata mu kalli cewa shi ɗan adam, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi, shine kowa akwai abin da ya dace da shi. Kowanne mutum da ka gani, kowace irin mace da ka gani, ko duk nau'inta, duk yarenta, duk ɗabi'unta, duk koma wacce iri ce, ko ma wanne iri ne, to akwai abin da ya fi dacewa da shi, ma'ana wato ɗabi'arsa, yadda Allah ya yi sa. Shi yasa za kuma wannan abu ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kowa daban-daban, kamar yadda ayoyi da dama sun bayyana wannan. Allah ya halicci mutane kala-kala, nau'i-nau'i, daban-daban, wanda wannan yana nuna iko da ƙudura na Allah Maɗaukakin Sarki. Domin idan kalli 'yan yatsunka, idan kika kalli 'yan yatsunki, za ki ga cewa ba ɗaya suke ba. To kaga kenan na wannan daban, na wancan daban, na wancan daban, na wancan daban. To kowa akwai yadda ɗabi'arsa take. To wannan yasa duk wanda ya zamanto bai zaɓi wanda ya dace da ɗabi'arsa ba da yanayinsa, to za ga cewa zai wahala a ce a samu ɗorewa. Domin su rayuka, Annabi sallama kamar yadda yake faɗa a cikin hadisi ingantacce, al-arwah.
SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam. SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya ku yan masu kallo da sauraro, barka da zuwa SITV, Salafiya International TV, mafita ga ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farin cikin gabatar muku da jerin shirye-shiryenmu na addinin Musulunci ƙarƙashin Amarya da Ango series, wanda wannan waɗansu darussa ne da suke tattaunawa akan auratayya tsakanin al'umma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da al'ummar musulmai da waɗannan jerin shirye-shirye a ko'ina a duniya. A wannan darasi shine darasi na farko a ɓangare na farko a wannan jerin darussa na Amarya da Ango series. Ɓangare na farko shine ɓangaren da muka yi masa take da A, ma'ana darussa kafin aure. A inda za mu yi magana akan abu na farko, shine muhimmancin zaɓar mata ko mijin da ya dace da kai. Muhimmancin zaɓar mata ko mijin da ya dace da kai ko ya dace da ke. Babu shakka akan cewa wannan darasi ne mai matuƙar muhimmanci, domin wani tushe ne daga cikin tushe na gina aure ingantacce wanda zai ɗore kuma wanda za a samu albarka a cikinsa, wato zaɓar wanda ya dace. Za ka ga cewa a yau da yawa daga cikin ma'aurata suna cikin damuwa da matsaloli da shiga halin ƙaƙanikayi a zamantakewar aurensu, wanda za ka ga cewa wasu ba wai ba sa son juna ba ne, suna son juna. Wasu ba wai ba sa ƙaunar juna ba ne, suna ƙaunar juna. To amma za ka ga cewa babban abin da ya haifar da waɗannan matsalolin shine rashin dacewa da juna.